Rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode ma Allah maɗaukakin sarki, sarkin da ya sa muka kwanta lafiya kuma muka tashi lafiya, sa'an nan kuma ya ba mu iko muka tashi muka zo muka samu sallah tare da jama'a kuma cikin ɗakinsa shi Allah. Muna gode ma Allah akan haka. Wasu na nan a yau wannan rana Allah bai ba su ikon tashi ba, balle su zo samu sallah tare da jama'a. Wasu kuma sun samu sun tashin, amma Allah bai ba su ikon zuwa su samu sallah tare da jama'a a cikin masallaci ba saboda wata lalura. To mu da Allah mana wannan ni'ima muka iya muka tashi kuma muka zo muka samu sallah tare da jama'a kuma a cikin ɗakinsa shi Allah, babu abin da ya fi cancanta gare mu sai dai mu gode ma shi Allah maɗaukakin sarki akan wannan ni'ima da ya yi mana a wannan ranar. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah Rabbil alamin, Ubangijin talikai, Ar-Rahman, mai gamammen jin kai a nan duniya, Ar-Rahim, mai keɓantaccen jin kai a lahira, Maliki yawmiddin, Allah shine mai mulkin ranar sakamako, ranar da za a saka ma kowa aikin da ya aikata. Iyyaka na'budu, Allah kai kaɗai muke bauta maka, wa iyyaka nasta'in, kuma kai kaɗai ne muke neman taimakonka. Ihdina siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaici, siratal ladhina an'amta alaihim, tafarkin waɗanda kai musu ni'ima, su ne annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai, ghairil maghdubi alaihim, banda waɗanda aka yi fushi da su, su ne Yahudawa, Allah kada ka samu a cikinsu, waladdallin, banda kuma waɗanda suka ɓace gabarin hanyar gaskiya, su ne Nasara, Allah kada ka samu a cikinsu, amin. To, masha Allah. Ghairil maghdubi alaihim, banda waɗanda aka yi fushi da su, su ne Yahudawa, Allah kada ka samu a cikinsu, waladdallin, banda kuma waɗanda suka ɓace gabarin hanyar gaskiya, su ne Nasara, Allah kada ka samu a cikinsu, amin. Allah ka amsa mana wannan addu'a tamu. Darasinmu na jiya mun faro wani babi ne mai wuyan gaske kuma mai fa'idan gaske a fannin gado, shine babul hajj, babi na sha makancewa waɗanda ke tsare wasu gabarin gado. Jiya mun faro wannan babin, mun nuna cewa wani mawaki ya ce aqulu dhal babu azimul fa'ida fajidda fihi tahtawi maqasida man lam yafuz fihi bi sirrin ghamidin yahrumu an yuftiya fil fara'idi. Wai wannan babin mai girman fa'ida ne, ka yi ƙoƙari a cikinsa ka fahimce shi da kyau, za ka tara manufansa, abin da gado ke nufi. Wanda bai rabonta da sirri mai zurfi a wannan babin ba, to ya haramta ya ba da fatawa a cikin wato ilimin gado. Ya harumu an yuftiya fil fara'idi, ko kuwa yuhramu, an haramta masa ya ba da fatawa a cikin ilimin gado. Babin na da girman gaske, dole ne sai wanda zai yi karatun ilimin fara'idi ko kuwa zai raba gado ya zama ya san shi, saboda ya ba mai rabo rabonsa, kada ya hana mai rabo rabonsa. A jiya mun karanta waɗanda ba a ka da su, mutane shida, cewa duk yanda aka yi sai sun yi gado, ba yanda za a yi a ce mamacinsu ya rasu ba su samu gado ba. Mutane shida, na farko dai ɗa, sai kuma ‘ya mace, sai uba, sai uwa, sai miji, sai mata. Waɗannan mutane shidan duk yanda aka yi sai sun yi gado. To jiya dai malam ya ce mana ɗan uwa wanda yake uwa ɗaya uba ɗaya ya sha makance wanda yake uba ɗaya kaɗai, ma'ana ɗan uwa shaƙiƙi ya sha makance ɗan uwa li'abbi.
Saboda ya ɗaukaka a kansa da daraja ɗaya. Wannan ya haɗa uwa da uba ne, wannan kuma uba kawai ne suka haɗa, saboda haka yana sama da shi. Sannan shi kuma ɗan uwa li'abbi shi ne mafi cancanta da gado fiye da ɗan ɗan uwa shaƙiƙi, fiye da ɗa na ɗan uwa shaƙiƙi, saboda yana sama da shi cewa shi uba ne, wannan kuma ɗa ne. To shi kuma ɗan ɗan uwa shaƙiƙin shi ne mafi cancanta da gado fiye da ɗan ɗan uwa wato li'abbi, saboda shi ma ya fi shi ƙarfi, yana kansa, yana darajarsa na sama da shi da daraja ɗaya. Shi ɗan uwa ne, ɗan ɗan uwa ne shaƙiƙi, wannan kuma ɗan ɗan uwa ne li'abbi. Sai ɗan ɗan uwa li'abbi shi kuma muka ce ya sha makance ammi shaƙiƙi, wato ɗan uwan uba wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, to ɗan ɗan uwa li'abbi ya kada shi, saboda shi ɗan ɗan uwa li'abbi yana kusanta ne ga mamacin da haihuwar uba, shi kuwa ammi wato baffa kenan yana kusanta ne da haihuwar kaka. To kaga wanda uba ya haife shi ya fi kusa fiye da wanda kaka ne ya haife shi. Sai ammi shaƙiƙi shi kuma yana sha makance ammi li'abbi, saboda shi ammi shaƙiƙi ya haɗa zumunta na mahaifa da kuma asibci, shi kuwa wanda yake li'abbi daraja ɗaya gare shi ta asibanci ne kawai, babu wurin uwa. Saboda haka wanda yake uwa ɗaya uba ɗaya ya sha makance wanda suke uba ɗaya da mamacin. Sai ammi li'abbi shi kuma ya sha makance ɗan ammi shaƙiƙi, saboda shi ɗa ne, saboda haka uban ya ɗaukaka a kansa da daraja ɗaya. Ɗan ammi shaƙiƙi ya sha makance ɗan ammi li'abbi, saboda yana sama da shi da daraja ɗaya, yana kusanta ne da sababi biyu, shaƙiƙi ne, ɗan ammi shaƙiƙi ne, wannan kuma sababi ɗaya ne, ɗan ammi li'abbi. To haka dai gado yake, mafi kusanci shine mafi samun gado, sannan babu shine wanda ke nesa sai ya zo. To bayan waɗannan mutane shida da muka cire, muka ce ba a ka da su, duk yanda aka yi sai sun yi gado. Da sai muka faro darasi akan waɗanda su suna faɗuwa, su mutum 19 a cikin 25 nan, saura 19 su suna faɗuwa. Na farko dai mun ce ɗan ɗa, ɗan ɗa jika kenan, shi ɗa ya ka da shi. Idan akwai ɗa to ɗan ɗa baya gado, ɗan ɗa baya gado, shi mutum ɗaya ke ka da shi. Bayan shi sai kaka, wato uban uba, to shi kuma uba ya ka da shi. Idan akwai uba to uban uba baya gado, sai in babu uba ne sa'an nan kaka uban uba zai zo ya gado. To bayan shi sai ɗan uwa shaƙiƙi wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya da mamacin. To shi kuma masu kada shi mutane uku ne, su ne ɗa, ɗan ɗa, uba. Waɗannan mutane ukun idan suna nan, ɗan uwa shaƙiƙi baya gado. Ɗan uwa shi wanda ya rasu, ɗan uwansa wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, to baya gado idan shi ɗan uwansa da ya rasu yana da ɗa ko yana da ɗan ɗa ko yana da uba. Mutane ukun nan sun kada shi, baya gado. Shi ne ɗan uwa shaƙiƙi kenan. Sai ɗan uwa li'abi wanda suke uba suka haɗa da mamacin, shi kuma masu kada shi su ne ɗa, ɗan ɗa, uba. To sai kuma shi wannan shaƙiƙin shi ma ya kada shi, ɗan uwa shaƙiƙi ya kada shi. Sai kuma inda aka samu shaƙiƙiya tare da ‘yar tsaso ko ‘yar ɗa, akwai shaƙiƙiya, akwai ‘yar tsaso ko akwai ‘yar ɗa, to su ma sun kada shi, baya gado. Waɗannan su ne waɗanda muka karanta a jiya, su ne waɗanda muka karanta a jiya. Ɗan ɗa, ɗa ya kada shi, kaka uba ya kada shi, ɗan uwa shaƙiƙi masu kada shi ɗa, ɗan ɗa, uba.
Sai ɗan uwa li'abi, masu kada shi ɗa, ɗan ɗa, uba, ɗan uwa shaƙiƙi, shaƙiƙiya da ‘yar tsatso ko ‘yar ɗa. Ta yanzu sai ‘ya'yansu, sai ‘ya'yansu. Yanzu mun samu mutane huɗu kenan waɗanda ake kada su a cikin 19. To sai wannan ɗansa, ɗan ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan ɗan uwa shaƙiƙi. Yanzu wannan shi shaƙiƙi ne, ɗan uwa ne shaƙiƙi. Wannan kuma ɗan uwa ne li'abi. To wannan ɗan ɗan uwa shaƙiƙi ne, Ibnu akhin shaqiqin. Shi wannan ɗan ɗan uwa shaƙiƙi ne. Wannan al'ibnu, ɗa, wannan kuma aljaddu, kaka. To kaga shi dai ɗa, ɗan ɗa, ibnul ibni, ɗa ne ya kada shi. Wato wannan ibnul ibni ne, ɗan ɗa. Da saboda haka shi ɗa ya kada shi. Kaka kuma uba ya kada shi. Shaƙiƙi, ɗan uwa shaƙiƙi, masu kada shi ɗa, ɗan ɗa, uba. Sai ɗan uwa li'abi, masu kada shi ɗa, ɗan ɗa, uba, ɗan uwa shaƙiƙi, shaƙiƙiya da ‘yar tsatso ko shaƙiƙiya da ‘yar ɗa. To yanzu sai ɗan ɗan uwa shaƙiƙi, shi shaƙiƙin nan ɗansa, domin hawa-hawa ne. In babu shaƙiƙi sai li'abi ya zo, in babu li'abi sai ɗan wannan sai ya zo. Saboda haka shi ɗan ɗan uwa shaƙiƙi masu kada shi su ne ɗa, ɗan ɗa, uba, kaka. Shi kaka ya kada shi. Kaka yana kada ɗan ɗan uwa shaƙiƙi. Ɗa, ɗan ɗa, uba, kaka, sai ubansa ɗan uwa shaƙiƙi, sai ɗan uwa li'abi, sai shaƙiƙiya da ‘yar tsatso ko ‘yar ɗa, sai li'abiya da ‘yar tsatso ko ‘yar ɗa. Kaga shi ya tura ko? Abin na da yawa, har mutum takwas su ne suke kada shi. In babu mutane takwas nan, sannan ɗan ɗan uwa shaƙiƙi zai gado. Ɗan ɗan uwa shaƙiƙi masu kada shi su ne ɗa, ɗan ɗa, uba, kaka, ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan uwa li'abi. Waɗannan kenan iyayensa sun kada shi. Sai shaƙiƙiya da ‘yar tsatso ko ‘yar ɗa, shaƙiƙiya tare da ‘yar tsatso ko shaƙiƙiya tare da ‘yar ɗa. Da yake shi kuma ɗa ne, to in akwai li'abbiya tare da ‘yar tsatso ko ‘yar ɗa, su ma sun kada shi. Kenan shi mutane takwas ke kada shi, ɗan ɗan uwa shaƙiƙi kenan. Sai ɗan ɗan uwa li'abi, ɗan ɗan uwa li'abi, Ibnu akhin li'abin. Sai ɗan ɗan uwa li'abi. To ma'ana shi wannan kuma ɗansa, wannan ɗansa shi ne ya zo ya tsaya bayan an rasa ubannin. To babu shi, babu ɗan ɗan uwa shaƙiƙi, to wannan li'abin ɗansa shi kuma mai gado ne. Amma kafin ya yi gado, lallai ne sai in an rasa waɗannan mutane guda tara kenan, wannan takwas, to shi zai zama tara. Sai an rasa mutane tara, sa'an nan zai iya kawo kai a wajen gado. Kenan ɗan ɗan uwa li'abbi masu kada shi ga barin gado su ne ɗa, ɗan ɗa, uba, kaka, ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan uwa li'abbi, ɗan ɗan uwa shaƙiƙi, shi wannan kenan ya kada shi. Sai shaƙiƙiya da ‘yar tsatso ko ‘yar ɗa, sai kuma inda aka samu li'abiya da ‘yar tsatso ko ‘yar ɗa. To waɗannan mutane tara sun kada su, sun kada shi, baya gado. Kenan yanzu mun samu ɗan ɗa, kaka, shaƙiƙi, li'abbi, ɗan ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan ɗan uwa li'abbi. Ko mun ji waɗanda ke kada su. Ba za mu tsawaita ba saboda muna son waɗanda ke bibiyan karatun su haddace su ma. Saboda haka za mu tsaya akan waɗannan tukuna kafin gobe mu je ga ammi shaƙiƙi da ammi li'abbi, sannan ɗan ammi shaƙiƙi, sannan ɗan ammi li'abbi. Abin hawa-hawa ne, hawa-hawa ne. Idan babu waɗannan sai waɗannan. Saboda haka yadda muka jera sunan haka suke tafiya.
Bai yiwuwa a ce shaƙiƙi ya yi gado alhali akwai ɗa ko ɗan ɗa. Bai yiwuwa li'abbi ya yi gado alhali akwai shaƙiƙi, bai yiwuwa sam. Bai yiwuwa ɗan ɗan uwa shaƙiƙi ya yi gado alhali akwai shaƙiƙi ko li'abbi. Haka na baya yiwuwa ɗan ɗan uwa li'abbi ya yi gado alhali akwai ɗan ɗan uwa shaƙiƙi. Waɗannan dai wanda duka kaga ya zo daga baya, to waɗanda ke daga nan sun kada shi, baya gado. Kenan darasinmu na yau abin da yake koya mana haɗe da na jiya shine ɗan ɗa, ɗa ya kada shi, shi mutum ɗaya ne kawai yake kada shi, ɗa ya kada shi. Jika ɗan ɗa na wurin namiji, to ɗa kawai ne ya kada shi. Kaka uban uba, to shi kuma uba ne kawai ya kada shi. Idan akwai uba, to uban uba baya gado. Sai ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan uwa shaƙiƙi wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya da mamacin, shi kuma yana gado ne in an rasa ɗa ko ɗan ɗa ko uba, in an rasa su. Amma idan akwai ɗa ko ɗan ɗa ko uba, to ɗan uwa shaƙiƙi baya gado. Kenan ɗan uwa shaƙiƙi masu kada shi ga barin gado su ne ɗa, ɗan ɗa, uba. Su ne masu kada ɗan uwa shaƙiƙi, baya gado, baya gado sam. Tabbatar da wannan, don so da yawa ma sai kaga an yi karatun, amma in abin ya zo ya faɗo practically, za a aikace, sai kaga ya rikitar da malumma, sai ga yana so ya rikitar da malami. Saboda haka wani ya taba kira na, ya kusan ilimin ya yi nisa kuma a ciki, amma sai yana tambaya na wai gado ne ya faɗo ya faɗi, sai za a raba, sai 'yan uwa suka ce mai shin kuma yana da ɗa, amma 'yan uwa suna cewa wai sai an ba su nasu rabo. To yanzu mai shi na da ɗa, me za a baka? Wasu 'yan uwansa ne uwa ɗaya uba ɗaya, saboda haka sai an ba su nasu rabo. Babu su cikin gado sam. Kenan shi ɗan uwa shaƙiƙi shi ne ya fi kusanci fiye da kowa ban da ɗa. Saboda haka in shaƙiƙi bai samu ba, ai li abbi bai samu, li ummi bai samu, sun duk sun faɗi. Saboda haka shi ɗan uwa shaƙiƙi masu kada shi, dukkan mai raba gado ko malami mai karatun gado ya haddace su, guda uku ne kawai. Ɗan uwa shaƙiƙi masu kada shi su ne ɗa, ɗan ɗa, uba. Ɗa, ɗan ɗa, uba. Mutane ukun nan in akwai ɗaya to ba zai gado ba. Mamacin da ya rasu yana da uba, to kai ai kai ɗan uban ne kai ma ko? To ai ya ture ka dama, shi ya jawo ka ya ture ka. A mamacin da ya rasu yana da ɗa, shikenan ka faɗi. Ko bai da ɗa amma shi ma ya haifi ɗa kafin ya haifi ɗa namiji kafin ya rasu, tukuna kakan ya rasu, dan uwankan ya rasu, shikenan ya ture. Saboda haka in akwai ɗan shi mamacin, ɗan uwa shakikin, akwai ɗansa ko kuwa ɗan ɗansa ko ubansa, to kai ɗan uwansa kada ma ka yi kwaɗayin komai, illa iyaka sai ka haƙura kawai, illa iyaka. Shi gado dama rabo ne wanda Allah ya ce zai ci sai ya ci, wanda ba zai ci ba ba zai ci ba. Wasu ma bashin gadon bashi suke yi aiko, kowa da abin da yake abin nan. Kuma ire-iren waɗannan 'yan uwan, in 'ya'yan dukkan manya ne, sun girma, suna da hankali, kowa na da hankalinsa, kowa na harkansa, sun ba ku wani abu, to wannan ba laifi. Kuma yana da wuya zamanin nan a bayar ko yana da wuya, ko shekara 30 da ya kai mun da kai 30 da wani abu da suka wuce, wurin shekara 35 ma, 87, mun je raba wani gado, gidaje wurin biyar mamacin ya mutu ya bari. Ko da yake gidaje ne ba hawa-hawa ba ne dai gida, amma dai gidaje ne killatattu, ɗakuna da yawa. Amma da ya kai wurin 'yan uwansa, muka ja musu ayar Allah ya ce: "Wa idza hadara alqismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum minhu wa qulu lahum qawlan ma'rufa." Idan waɗanda suke dangi ne na kusa suka halarci wurin rabon gado, Allah ya ce ko miskinai ko marayu, to ku ɗan arzukta su wani abu daga ciki.
Ku ɗan ba su wani abu daga ciki. Wannan amru istihbabin ne, umarni ne na mustahabbanci. Allah na son da a yi hakan. To sai na ja musu ayar, saboda haka na ga ga ƙannin ubanku suna da yawa, ga wani, ga sunan, ga sunan, ko za ku ba wani daga cikinsu wani abu kamar yadda Allah ya faɗa? Za ku ɗan ba su wani abu? A take, a take, ba da wani tunani ba, ba da za mu je mu yi shawara ba, ba batun shawara ba ne zamanin nan. Ka duba shekara 30 da wani abu da ya wuce. A take she babban ya ce ba za mu ba su komai ba, kuma gabansu. Gabansu kowa na zaune da manyan da aka tara su zo su gani yadda manyan gari a raba, za a raba gadon. A nan a take ba batun a ku zo mu je mu yi shawara. A mun je mun yi shawara mun dace dai ba za a ba su ba. A'a, nan a take ina jin sun riga sun shirya. A take kurun ya ce ba za a ba su komai ba. To Allah sa kuma su ma kowa bai rasa ɗan ɗakunansa biyu, uku, huɗu, biyu, kowa na da ɗan inda yake tsugune ba. To saboda haka yana da wuya. To yanzu ulul qurba kenan, wa idza hadara alqismata ulul qurba ko? To yanzu ina ga miskini, ina ga yatama, eh? Ai ba gaba ɗaya kenan. Su ba ma sanin ma sun zo ma ko? Ba ma neman su wurin. A yanzu da ne ake yi su zo suna kallo, Allah ce ku ɗan ba su wani abu. To yanzu batun ulul qurba ake yi, waɗanda suke, me shi na ganin da yana yi gado, amma kuma ga abu ya zo ya hana shi. Yanzu shaƙiƙi uwa ɗaya uba ɗaya, ai yana ganin ya yi gado ko? Amma ga ɗa ya zo ya hana shi. Ɗan ɗa ya hana shi, uba ya hana shi. To Allah ce ku ɗan tsan musu wani abu kaɗan in akwai hali, amma ba na tilasta ku ba ne, istihbabi ne, in kun yana da kyau. To saboda shi yasa yanzu ma ba a ma tambaya, domin ka tambaya ma kaman ka tsokano faɗa ne. Kurum in su sun dace tun kafin a ce a zo a zauna mun ba wani kaza, to wannan kuma batunsu ne, kuma yana da wuya domin su kansu bai ishe su ba, balle har a ce a ba wani. Saboda haka ɗan uwa shaƙiƙi, idan ɗan uwansa na da ɗa, ya yi haƙuri kurum ya sallama, ɗa, ɗan ɗa, uba sun kada shi. Ɗan uwa li abi masu kada shi ɗa, ɗan ɗa, uba, ɗan uwa shaƙiƙi, sai shaƙiƙiya da ‘yar tsaso ko shaƙiƙiya da ‘yar ɗa. In akwai shaƙiƙiya da ‘yar tsaso ko shaƙiƙiya da ‘yar ɗa, to ɗan uwa li abi ya faɗi, saboda ‘yar tsaso za ta ci rabinta, sannan kuma ita wannan ta yi mata asibci, ko kuwa ‘yar ɗa za ta ci rabinta, ita kuma wannan shaƙiƙiya ta yi mata asibci. Saboda haka an samu shaƙiƙiya da ‘yar tsaso ko shaƙiƙiya da ‘yar ɗa, ta kada ɗan uwa, sun kada ɗan uwa li abi. Sai ɗan ɗan uwa shaƙiƙi, shi kuma masu kada shi su ne ɗa, ɗan ɗa, uba, kaka. Nan kaka ya shigo ciki. Shi ɗan ɗan uwa kaka yana kada shi. Ɗa, ɗan ɗa, uba, kaka, sai ɗan uwa shaƙiƙi, sai ɗan uwa li abi, sai shaƙiƙiya da ‘yar tsaso ko shaƙiƙiya da ‘yar ɗa, sai li'abiya da ‘yar tsaso ko li'abiya da ‘yar ɗa. Shine shaƙiƙiya da ‘yar tsaso ko ‘yar ɗa, li'abiya da ‘yar tsaso ko ‘yar ɗa. Sai ɗan ɗan uwa li'abi, su kuma masu kada shi su ne ɗa, ɗan ɗa, uba, kaka. Kaka saboda shi ɗa ne, saboda haka kaka ya kada shi. Ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan uwa li'abi, ɗan ɗan uwa shaƙiƙiya shi ma ya kada shi. Sai shaƙiƙiya da ‘yar tsaso ko shaƙiƙiya da ‘yar ɗa, sai li'abiya da ‘yar tsaso ko li'abiya da ‘yar ɗa, domin shi ɗan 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 uwa li'abi ne. Saboda haka idan akwai li'abiya, ‘yar uwar ubansa tare da ‘yar tsaso ko tare da ‘yar ɗa, ta kada shi. Aikin na da wuya ko? Aikin akwai wuya, sai mutum ya kwantar da hankalinsa, ya haddace su da kyau, sa'an nan zai iya, ya kuma yi tunani mai zurfi a ciki, sa'an nan zai iya hukunci a cikinsa. Shi ɗan uwa, ɗan ɗan uwa li'abi, masu kada shi ɗa, ɗan ɗa, uba, kaka, ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan uwa li'abi, ɗan ɗan uwa shaƙiƙi, shaƙiƙiya da ‘yar tsaso ko shaƙiƙiya da ‘yar ɗa, sai li'abiya da ‘yar tsaso ko li'abiya da ‘yar ɗa. Waɗannan suna zuwa a nan. Amma a nan za ka ga shaƙiƙiya kaɗai ne, saboda shi li'abi ne, saboda haka shaƙiƙiya da ‘yar tsaso kaɗai ne. Amma inda suke ‘ya'yan, Za ka ga akwai shakikiya da 'yar tsatso ko shakikiya da 'yar ɗa, sai li'abbiya da 'yar tsatso ko li'abbiya da 'yar ɗa. Za ka ga wurin biyu biyun guda biyu biyu ne a bisa. Muna fatan masu bibiyan mu za su fahimci abin da ake nufi, kuma za su haddace saboda su kiyaye mutuncinsu a nan duniya, su kuma kiyaye mutuncinsu a lahira. Kenan wannan ta ƙarshe mutane tara ke kada ita kenan, wannan kuma mutum takwas, wannan mutum biyar, wannan uku, wannan ɗaya ɗaya ɗaya. A mun fahimta ai? Waɗannan ɗaya ɗaya, wannan kuma mutane uku ke kada shi, wannan kuma li'abi mutane biyar, sai wannan mutane takwas, sai wannan mutane tara. To akwai masu 10. Gobe kafin mu ƙarasa su, za ka ga wani har wurin mutum 13, in sun ba su nan ne zai gado. Waɗannan kowane ɗaya aka samu fa, mai shi bai gado, ba shi sun gamu su da yawan gaba. Kowane ɗaya yake nan, to mai shin nan bai gado kuma, illa iyaka. Allah amfane mu da abin da mu karanta, Allah karɓi ibadunmu, Allah rufa mana asiri na lahira, bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana, dukkan sharri Allah ya kiyaye mu, Allah ba mu lafiya, ba mu zaman lafiya, abin da za mu ci mu sha mu sutura Allah mana dalilinsa. Dukkan sana'o'inmu Allah sa albarka a cikin. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم يا قاضي الحاجات ومجيب الدعوات استجب دعانا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.